Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan marice. Masana ɓangaren tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da mayar da martani kan batun bankin raya ƙasashen Afirka na cewar rashin shugabanci ya taka muhimmiyar rawa wajen mayar da ƙasar baya. Za mu je ƙasar Togo, inda rahotanni ke bayyana cewa jami'an tsaro na farautar masu zanga-zanga inda suke shiga unguwa-unguwa. An fara gudanar da bikin hamshakin attajirin nan da wanda ya kafa kamfanin Amazon da ya yi fice a duniya, wato Jeff Bezos. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami sun soba da tarayyar Najeriya, inda masana a ɓangaren tattalin arziki a Najeriya ke ci gaba da mayar da martani kan batun bankin raya ƙasashen Afirka na cewa rashin shugabanci ya taka muhimmiyar rawa wajen mayar da ƙasar baya a ɓangaren tattalin arziki, musamman ta ɓangaren tara kuɗi. Hakan kuma na cikin rahoton shekara da ya fitar wanda bankin ya fitar a babban birnin tarayya Abuja kenan. Comrade Suleiman Said Dan Baiwa masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya, ya yi mana fashin baki a kai.
Eh to, wannan ai ba sabon abu ba ne ba, tunda akwai institution kala-kala da suka yi magana akan haka. Idan aka yi magana kan rashin ingantacciyar gwamnati, ba ana nufin waya iya wannan lokacin ba, a'a, hatta gwamnatocin baya idan aka yi lura da yanayin kuɗaɗen da suke arowa daga ƙasashen duniya, daga bankuna, daga gurare kala-kala akan za a aiwatar da wasu ayyuka, kuma saɓanin sai ka ga ba a aiwatar da wa'annan ayyuka ba. Misali, in ba mu manta ba, a gwamnatocin baya an ranto kuɗaɗen da aka ce za a yi aikin NEPA da su, gyaran NEPA, ina kuɗaɗen suke? Babu su, an cinye su. An ranto kuɗaɗe akan za a yi tituna manya, abin ba a yi ba. An ranto kuɗaɗe akan za a yi abubuwa kala-kala, sai ga gwamnatin da ta zo a maimakon ta karkata hankalinta akan abin da ta ce za ta yi, sai ka samu cewa an karkatar da kuɗin wajen gudanar da wa'insu abubuwan. Shi yasa da dama yanzu ba kowane guraren da suke ba da lamuni akan bashi ba ne suke iya ba wa Najeriya lamunin kuɗi kai tsaye, sai sun saka wa'insu ƙa'idoji kafin su ba da wannan kuɗin.
Kamar Suleiman Said Dan Baiwa kenan, masanin tattalin arziki da ke Najeriya. Akalla mutane 220 ne suka rasa rayukansu, wasu sama da 8,000 kuma suka rasa matsugunansu biyo bayan saukar ruwan sama mai ƙarfi haɗe da guguwa da kuma ambaliyar ruwa da aka samu a jihohi da dama da ke faɗin Najeriya tsakanin watan Maris zuwa Yunin nan da muke ciki na wannan shekara. Zainab Ibrahim ta duba mana labarin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ruwaito cewa iftila'in da ya ritsa da jihohin da suka hada da Sokoto da Kaduna da Taraba da Cross River da Ekiti, sannan Ogun da Neja da kuma Imo, ya yi sanadiyar lalata gidaje sama da 2,500, yayin da mutane fiye da 60 suka ji mummunan raunuka. Bayanai na cewa a ranar 18 ga watan Yunin nan akalla mutane biyar da suka hada da ƙananan yara da jariri ɗaya ne suka mutu, wasu 29 kuma suka jikkata, yayin da sama da 7,800 suka rasa matsugunansu a ƙananan hukumomin Gwadabawa da Kware da ke jihar Sokoto. Haka ma guguwar ta yi sanadiyar lalata gidaje 1,400 baya ga makarantun gwamnati da kuma asibitoci. Rahoton hukumar agajin gaggawa a Najeriya ya kuma lissafa unguwanni sama da 11 da ke karamar hukumar ta Gwadabawa da lamarin ya ritsa da su, yayin da hukumar agajin gaggawa ta jihar Sokoton ta bayyana irin hasarar da aka tafka na rayuka da kuma dukiyoyi.
A gaida Zainab Ibrahim. Sai jamhuriyar Nijar, inda a cikin sa'o'i 72 an fuskanci borin sojoji biyu a cikin bataliyoyi na wannan ƙasa. Na farko ya faru ne a barikin sojan garin Filinge a ranar Talata, sannan an fuskanci wani borin a barikin sojan garin Tera a ranar Laraba. Dukkan su waɗannan barakokin soja ne da ke yammacin ƙasar, inda ake fama da hare-haren 'yan ta'adda. Sojoji na bijirewa umarnin magabatansu ne saboda tarin matsaloli da suke fuskanta wajen gudanar da ayyukansu. Kanal Muhammad Sani Makiga, masanin harkokin tsaro a Najeriya, ya bayyana illar boron soja a cikin ƙasa.
A gaza ba ainihin hukumomi masu tsaro kayan aiki ingantacce wanda za su yi aikin su ya gudana yadda ya kamata, to shi ma yana jawo bori, su nuna rashin gamsuwa da yanayin yadda ake kula da su. Saboda yayin aiki za a ce ba a yi, kuma ga aikin tatun karu. Su 'yan tawaye kaga sun samu wata faka, sun samu wata dama da za su ɗauki mataki Su yi ɓanna irin wanda suke so. To shi yasa duk lokacin da aka ga irin wannan ba a son shi, ba a ma son ya faru balle a yi shi. Sakaci ne ta gwamnati, ta hukumomi da kuma shugabannin waɗannan jami'an tsaron. Gaskiya zai kawo matsalar tsaro a ƙasar nan babba in ba a yi sauri an ɗauki mataki a kai ba. Mataki na tsaro, ka san shi soja shi ne na ƙarshe ai. To kaga ko a ce ya kai ga soja yana tawaye, wanda ake shi ne na ƙarshe wanda ake tsammani a ƙasa a samu wannan tsaro gare shi, to kaga harkar tsaro ta ruguje a ƙasa kenan. Ƙasa za ta zo ta san abin da ake cema situation. To kaga aiko abu ya lalace.
Kanal Muhammad Sani Makega ke na masana harkokin tsaro a Najeriya. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A ƙasar Togo, kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, rahotanni na bayyana cewa jami'an tsaro na farautar masu zanga-zanga na ganin shugaban ƙasar Faure Gnassingbé ya sabka daga karagar mulkin wannan kasa. Wannan tarzomar dai na zuwa ne kusan 'yan watanni da aiwatar da sabuwar doka da ke kawo ƙarshen zaɓen shugaban ƙasar ta Togo, wanda 'yan adawa suka yi fatali da shi. Wani mazaunin birnin na Lome, inda yanzu haka aka bayyana cewa kasuwanni na kulle, ya bayyana mana halin da ake ciki.
Halin da ake ciki yanzu haka a wannan ƙasa ta Togo, musamman a wasu biranen ƙasar, na tayar da hankali matuƙa. 'Yan sanda na bi unguwa-unguwa inda suke farautar masu zanga-zanga, musamman matasa. Wani abin lura a ɗaya gefen, suna haɗawa da mutane da ba su san hawa ba balle sauka, inda suke lakkaɗawa mutane duka fiye da yadda ake zato. A ƙarshe, masu zanga-zanga da suka haɗa da fararen hula da wasu 'yan siyasa ga baki ɗayansu na buƙatar shugaba Faure Gnassingbé da ya sauka daga madafun iko na wannan ƙasa. Jama'a sun gaji matuƙa da wannan iko na iyalan Gnassingbé.
Wani ɗan ƙasar ta Togo da muka tuntuɓa ɗazunan kenan daga birnin Lome. Kotun kare hakkin ɗan adam ta Afirka ta yi watsi da ƙarar da 'yan adawar ƙasar Cote d'Ivoire suka shigar gare ta, da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da tsohon firaminista Guillaume Soro, na cewa an danne masa hakkinsu. Hukuncin da aka yanke masa da zaman gidan yari a shekarun baya na hana su shiga takarar zaɓe, don haka ba za su iya yin takarar zaɓe a wannan ƙasa ba. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ci gaban labarin.
Kotun mai cibiya a Arusha, ƙasar Tanzania, ta bayyana waɗansu dalilan da ya sa ta yi watsi da waɗannan ƙararraki na 'yan adawar ƙasar ta Cote d'Ivoire, inda ta ce tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo bai kawo hujjojin danne masa hakki ba, inda ta bayyana cewa ƙasar Cote d'Ivoire ba ta take masa hakki ba na shiga takara. Sai dai kuma a cikin wani sabon ƙudurin kotun ta yi watsi da ƙarar da Guillaume Soro, tsohon prime minister, ya shigar, tare da cewa yana da sauran damammaki a cikin ƙasa kafin ya kai ga kai ƙara a gare ta. A watan Satumba na shekara ta 2020, kotun ta fitar da wani ƙuduri na wucin gadi inda ta nemi a saka waɗannan 'yan siyasa guda biyu a cikin jerin sunayen masu takara. Watanni kalilan bayan haka nan, ƙasar ta Cote d'Ivoire ta ayyana janyewarta daga yarjejeniyar ta girka ita wannan kotun, tana mai cewa ƙudurin da kotun ke ɗauka suna cin karo da ɗiyocin ƙasar. Har zuwa wannan lokaci dai ɓangaren na Laurent Gbagbo da na Guillaume Soro ba su ce komai ba akan wannan mataki na watsi da ƙarar tasu da kotun ta yi. Bayan Laurent Gbagbo da Guillaume Soro da aka cire daga jerin sunayen 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar, an hana kuma Tidjane Thiam shiga zaɓe saboda matsalar takardar zama ɗan ƙasa.
A gaishe ka Ibrahim Malam Cillo. A yau Juma'a ne za a rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Washington tsakanin ministocin harkokin wajen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da na Rwanda. Yarjejeniyar da Amurka ke jagoranta ta zo a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar tashe-tashen hankula a gabacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar ta Congo. A wannan zama na yau dai za a mayar da hankali zuwa ga abubuwa biyu kamar yadda aka shata a shawarwarin farko. A cewar takardun da sashen Faransanci na RFI da majiyoyi da ke kusa da wannan tawaga suka tuntuɓa, daftarin yarjejeniya ya fara tanadi ne na ganin an tsagaita wuta tsakanin sojojin ƙasashen biyu. Kinshasa da Kigali ba za su sake yin wani zagon ƙasa ba kai tsaye ko a kaikaice da warware saɓani da ke tsakaninsu ta hanyar lumana. Sannan rubutun ya yi magana game da batun kwance ɗamarar mayaƙan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman mayaƙan M23. A jiya ne ƙasar Madagascar ta yi bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai tare da faretin sojoji a filin wasa na Barea Mahamasina da ke Antananarivo. Kimanin sojojin ƙasar 4,000 ne da suka halarci wannan gangami tare da sojojin ƙasar China guda 50 da kuma sojojin Faransa guda 20. Amurka ta cimma yarjejeniya da China don hanzarta fara jigilar kayayyaki zuwa ƙasar ta Amurka a daidai lokacin da ake ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu na duniya. Ahmed Abba, gare ka.
Tun a ranar Alhamis shugaban na Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewar ƙasar ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da China ba tare da cikakkiyar bayani kan yanayinta ba.
Inda ya ƙara da cewa suna kan hanyar cimma wata matsaya da India. A nata ɓangare, ƙasar China ta tabbatar da yarjejeniyar a wannan Juma'a, kuma ta nanata amincewa da buƙatar wajen ba da damar ci gaba da fitar da kayayyaki da Amurka ke buƙata zuwa ƙasar, matakin da tuni ya sanya kasuwannin hannayen jarin Amurka samun tagomashi zuwa wani sabon matsayi. Ƙasar China ta ɗauki matakin dakatar da fitar da wasu muhimman ma'adanai da maganaɗisu da Amurka ta fi buƙata zuwa ƙetare, a matsayin martani kan sabbin haraji da gwamnatin Trump ta sanya wa wasu ƙasashen duniya. Dangogin kayayyaki da rashinsu zai iya haifar da gagarumin koma baya ga kamfanonin ƙera motoci da jiragen sama da masu sarrafa na'urori da kayayyakin tsaro na cikin Amurkan.
A gaishe ka, Abed Abba. An fara gudanar da bikin hamshakin attajirin nan wanda ya kafa kamfanin Amazon da ya fice a duniya, wato Jeff Bezos, da amaryarsa 'yar jarida Lauren Sanchez a birnin Venice da ke ƙasar Italiya. Bikin na kwanaki 3 da aka fara a jiya Alhamis na gudana ne cikin tsauran matakan tsaro don kare baki daga masu zanga-zanga da ke neman inganta rayuwar mazauna birnin na Venice. Nura Ado Suleiman ya biye mana wannan labari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yau Juma'a ne dai ake sa ran kulla auren na Jeff Bezos mai shekaru 61 da 'yar jarida Lauren Sanchez mai shekaru 55, masoyan da kafin wannan lokaci wasu ke yada jita-jitar cewa sun riga sun kulla auren nasu tun a Amurka, don haka taron yau kawai na shagali ne. Tun ranar Laraba, Bezos da amaryarsa suka sauka a birnin na Venice, inda suke wani otal da ake biyan aƙalla dala 4,000 kowace rana akan ɗaki guda, kwatankwacin naira miliyan 6 da dubu 400 kenan a kuɗin Najeriya. Tun cikin shekarar 2023 ne dai aka yi baiko tsakanin Jeff Bezos, hamshakin attajiri lamba huɗu a duniya, da Lauren Sanchez, lokacin da ya daidai da cika shekaru 4 bayan rushewar auren shekaru 25 tsakaninsa da tsohuwar matarsa Mackenzie Scott. Wannan dai ba shine karo na farko da birnin Venice na Italiya ke karɓar bakuncin bikin auren hamshakan attajirai da sauran fitattun mutane ba, domin a shekarar 2014 aka ɗaura auren fitaccen jarumin fina-finan Hollywood George Clooney da lauyar kare haƙƙin ɗan adam wato Amal Alamuddin.
Nura Ado Suleiman, a gaishe ka. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa wato Medecins Sans Frontières ta yi kira a yau Juma'a don tarwatsa gidauniyar nan ta agaji wadda ke Gaza da ke samun tallafin Amurka, wacce Isra'ila ke amfani da ita wajen kai wasu daga cikin hare-harenta na sama zuwa ga fararen hula a yankin na Gaza. Ƙungiyar ta Medecins Sans Frontières tana mai cewa wannan tsarin rabon abinci na yaudara ne. Tsarin rarraba abinci a Gaza wanda Isra'ila da Amurka suka ƙirƙira kuma da aka kaddamar da shi a wata ɗaya da ya gabata, da alama an tsara shi ne don walakanta Falasɗinawa ta hanyar tilasta musu zaɓi tsakanin mutuwa da yunwa da kuma jefa rayuwarsu cikin kasada don samun ƙarancin abinci. Hukumomin ƙasar Lebanon sun sanar da mutuwar mutum ɗaya tare da jikkata wasu 21 a wasu sabbin hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar ta Lebanon, inda sojojin Isra'ila suka ɗora alhakin mutuwar a kan fashewar wani makamin roka na ƙungiyar Hezbollah. Wani jirgi mara matuki na Isra'ila ya kai hari kan wani gini a garin Nabatiyeh inda ya kashe mace da tare da raunata mutane 14, a cewar alƙaluman baya-bayan nan da ma'aikatar lafiyar ƙasar ta bayar. A wannan makon ne dai Ukraine ta ga gudunmuwa ko kuma taimako daga ƙawayenta waɗanda suka sake jaddada goyon bayansu ga Kiev a taron ƙungiyar tsaro ta NATO da na tarayyar Turai. Kuma shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya samu damar sanya hannu kan yarjejeniyar kafa wata kotu ta musamman kan laifukan cin zarafin Ukraine tare da Majalisar Turai. Matsin lamba na Rasha na ci gaba da tsananta a gabas. Sai dai babban kwamandan sojin ƙasar ta Ukraine ya tabbatar da cewa dakarun ƙasar ta Ukraine sun yi nasarar daƙile ci gaban da Rasha ke samu a yankin Sumi da kuma tabbatar zaman lafiya a wannan fannin, har ma da nasarar kwato wasu yankuna da Rasha ta mamaye. A ƙasar Faransa ana tuhumar shugaban reshen Marseille na ofishin yaƙi da kuma kwankwadar da ta'amali da miyagun ƙwayoyi da haɗa baki a zantukan rashawa da cin hanci da kuma kaucewa ƙa'idojin aiki. Wannan wani sabon salo ne na ayyukan yaƙi da muggan ƙwayoyi a garin na Marseille. An gurfanar da shugabar sashen da kamar yadda jaridar Le Parisien wanda ya sanar, kuma an hana su gudanar da ayyukansu kamar yadda yake rubuce a hukumance. Ana zargin kwamishinan sashen musamman da sanya kamarori na sa ido ba tare da izini ba.